Sallar kamar sallar khawf, sallar tsoro, idan ya zo karɓi limancin ya gane cewa an yi sallah raka'a ɗaya ko raka'a biyu, sai ya zo ya sallarsa normal. Su ma mu sun san abin da liman ya musu, ya musu raka'a biyu ko raka'a ɗaya. Da limami sabo ya zo sai cika musu raka'a nawa? Hudu, sai miƙe, su sai su zauna. Idan an zo inda suka zo sallar magariba raka'a uku sai su zauna, an zo raka'a huɗu sai su zauna, shi liman sai ya miƙe ya ci ko tasa. In ci ko tasa sai su haɗu a ina? A tahiyya. Su zauna suna tahiyya, shi ma yana tahiyya. In sun gama addu'o'in su shiru su yi gum har sai ya zo wajen tukuna. In ya zo wajen ya sallame sai ya sallame. Na'am. Barakallahu fi. Na'am. Wa alaikum salam.
Muryar ta wadata cikin masallaci. Sai kuma akwai ba wanda yake da murya kuma za ta kai ga waje na waje.
Na'am.
Zai iya tsayawa a cikin masallaci ya jiyo daga cikin ya jiyo sai kuma ya tsaya.
Shi zakara kake nufi? A zakara to wannan kes ɗin naka akwai wanda yake daman masallacin ba a ji. Akwai wanda kuma abin tsare ne, wato emergency abin ya kasance. Ana sallah da loudspeaker sai aka ɗauke wuta. To haka wanda yake waje ya zama zakara a waje babu laifi. Amma ba zai yiwu ba a ce ana sallah a cikin masallaci kuma sai ya kasance ba a jin sautin liman a waje sai na fita waje. Daman wanda yake zakara shine ladan, ko ba haka ba? Ladanin masallaci shine wa zakara. Akwai inda suke rarrabewa, wanda zai kira sallah daban, wanda zai yi ladanci daban. Har mai mana ga sa'in suna wannan daban. Wanda ya kira sallah daban, wanda ko zai zakara daban. Wani sa'in kuma a bar shi kayansa. To irin wannan tunda duk a bayan liman suke, ina gani ba sai ya fita waje ba. Saboda sahun da ya fi lada shine bayan liman, sannan bayan da ke bayansa, sahun da ke bayansa haka har na ƙarshe. To muddin ya fita ya zama wani abu daban kuma. Ya zama wani abu daban. Ina gani kada ya fita ɗin, saboda sai ya buɗe wata ƙofa. Saboda akwai wanda suke ganin cewa bai kamata ma a kira sallah a cikin masallaci ba. Ba su da hujja. Ba su da hujja. Su suna gani kaman wasu daga cikin malikiya, na duk mutumin da ya kira sallah a masallaci, cikin masallaci bai kira sallah ba. Bai kira sallah ba. To asali da mun kiran sallah ma ai sunna ce. Ya halatta a yi sallah ba a kira sallah ba. Ya halatta a yi sallah ba a tada iqama ba. To amma kuma wannan sha'irin lahi ne. Abin da ake sanin girman Ubangiji. Amfanin kiran sallah a gaya na nesa su zo. Tada iqama a gaya wanda yake kusa ya shirya. Wanda yake kusa ya shirya, wanda yake bayan masallaci ya san cewa an tayar. To shine amfanin tada iqama. To saboda haka za a sanar ne dan waɗanda ba sa jin liman su ji. To amma bai halatta ba mutum na cikin masallaci ya fita waje dan ya ɗaga muryarsa na waje su ji. Shine misalin da na bayar ran Juma'a. Sai ka ji nan ladani ya ɗaga muryarsa, sai ka ji wasu a waje su ma sun ɗaga. To wannan babu laifi. Dama da hauni duk suna ɗagawa. To amma kada ya zama kuma duk sauti ɗaya, da an ruɗe. Allahu Akbar, da yara da almajirai da mutanen unguwa kowa yana kabbara. Shine misalin da na bayar, idan ni na ɗaga muryata daga waje, sai na kusa da ni Malam Siraji ya ɗaga, sai ni ne shiru, sai na bashi. Yaran ma suna yi, sai babban ya haƙura ya bar yaran su. Kar ya zama babu, an kasa gane waye babban waye ƙaramin. To duk wannan tsari ne wannan sallah ta nuna mana. To da wasa kaɗan mutum zai yi sai ɓata sallarsa. Yasa an suka ce malikiya sai ganin mutumin da zai jiyar da wani almusmi' sallar sa ɓaci. Ko ya kankan ba kai ka zo liman ana jin sautinsa ka ɗaga muryarka, dan me sa ka ɗaga? Sai a duba a gani. Idan so kake ka jar, to mutum ya ɓata sallarsa. To ba a ce ka jar ba. Liman ne kaɗai zai jar. In ko mutum ya ɗaga muryarsa bai sani ba, to ya kamata ka sani. Ya kamata mutum ya sani. Abin da ke nufi bai sani ba, wato yana tunanin duniya kenan. Sai ɗaga murya kamar ƙwallo ihu. Kaga sallar ma Allah ji kanta. To baya cikin sallah kenan. Ya ɗaga murya bai san ya ɗaga murya ba. To Allah ya gyara ma. Ina fata an nan barakallahu. Wa alaikum salam. A bismillah.
Daman tahiya ai addu'o'i ne a cikinta. Idan mutum ya gama tahiyarsa akwai salatin annabi da zai. Sannan akwai addu'o'i da suke mashru'a wanda sun zo a cikin sunan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Da ake so mutum ya sanar ke cewa kada ɗayan ku ya yi sallame bai roki Allah ya kiyaye shi sharrin abubuwa guda huɗu ba: azabar kabari, azabar jahannama, sannan fitina ta rayuwa da fitina ta mutuwa. To kaga addu'a ce. Sannan wasu halatta ma mutum ya da Hausa, sai mutum ya ta addu'o'insa na jira har liman ya dawo. Sannan ƙarin bayani akan wannan, wanda suka zo tare da liman su kuma sai su bi limamin. Liman ya zo an yi raka'a biyu, mamun asali sun yi raka'a biyun su. Shi in ya shige limanci, in ya raka'a biyu miƙewa zai. Su kuma na da na asali da suka yi raka'a huɗu kenan sai su zauna. Wanda ya shigo da liman shi kuma sai bi liman ya miƙe. Sai su ƙarasa gaba ki ɗaya, sai su haɗa tahiyya sai a sallame. Insha Allah. Barakallahu. Na'am.
Kamar yadda aka ce lokacin da ce a sallah, sai ji ƙarfi ya fito, ya zauna a gefen Sayyidina Abubakar. Da aka zo wajen sami Allahu liman hamida, sannan Abubakar ya ce rabbana lakal hamdu, sannan mamu ko kuma ya ce sami Allahu liman hamida?
Shi sai na Abubakar a lokacin ya zama mamu. Duk hukuncin da mamu yake kansa, yake kansu, shi ma yana kansa. Shi ya fita daga liman ya koma mamu. Haka liman zai ce sami Allahu liman hamida, ko zai ce rabbana wa lakal hamd, shi liman kenan. Amma a hankali zai faɗa. Su kuma mu su ce me? Rabbana wa lakal hamd ko Allahumma rabbana wa lakal hamd. Amma liman ya halatta ce sami Allahu liman hamida, kuma ya halatta ce rabbana wa lakal hamd. Amma ɗaya zai ɗaga muryarsa, ɗaya kuma ba za a ji muryarsa ba. Eh. Saboda haka sai na Abubakar daga liman ne sai kuma mamu. To duk abin da aka shar'anta, aka wajabtawa ko aka zama mamu ne za su yi, to sai na Abubakar shi ma zai a lokacin. Shi ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, zai ce rabbana wa lakal hamd. To amma in muka duba kuma wannan yanayin na wannan hadisin, sai na Abubakar shine limamin wa mamu na farko. A sallan ko shine limamin gaba ki ɗaya. Haka limamin aka ɗauke daga limancin aka mara shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sai na Abubakar kamar jirwa yake. Kamar jirwa yake. Shi ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, sai zai ce me? Rabbana walakal hamd. Shine jiyarwar. Shi yasa malam da ya tambaya yake cewa ya halatta liman ya fita, saboda shi mai jiyarwar zakarar shi ma baya cikin mamun. To wannan situation ne ya kawo yana gaba. To dan shi ma yanayin ya kawo zakaran yana waje sai ya daga muryarsa a waje. An gane haɗin. Barakallahu fiik. Assalamu.
Ya sallame
Tun asali da bai kamata mutum ma ya fara sallah bai san wannan hukuncin ba. Yanzu za ka ga a social media suna ta maganar kuɗi, ka sa kuɗi kaza za ka samu kaza. Za ga mutum ya duƙufa da imani ana koya masa yadda ya samu kuɗi a waya. WhatsApp za ka samu kuɗi, mai za ka samu kuɗi, ya yadda sosai kamar addinin Allah. To amma sallah ita ce kuma mutum bai san wannan hukunce hukuncen ba. Akwai haɗari. Yanzu inda lokacin da aka ce za a mana jirgin ƙasan nan, ka sai tikiti ka sa a baka dama a buɗe ka shiga inda za ka tsaya ka danna alama nan za ka sauka a tsaya. Duk mutum sai ya san wannan abun a rayuwa. Kuma sai a sallah mutum ba zai sani ba. Yasa lallai wato kamar da mai ahli ke cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Mutum baya da mubarrir, baya da abin da zai kare shi a wajen Allah. Baka san abin da yadda zaka bauta wa Allah ba. Ba ci aka sai ka zama Ustaz ba. Amma wannan matsala tana da muhimmanci idan abin ya kasance. Yasa ma alhamdulillah da yake ba a haka dan dole limamin sun haƙura. Duk limamin da ya makara sai zama mu shi ma. Amma daren da aka samu liman irin wannan tabbas kaga sai an koma karatu. Yasa yadda muka faɗa wancan lokacin hadisin Bilal, ina gani liman kada yi sai a gurin da sun san wannan karatu. Eh, limamin ya haƙura. In na'ibinka bai sani ba ka shigo sai ya ƙememe shi ma. Ka ce za ku mana ce an ƙi. Allah kiyaye. Zai iya wa a yi haka. Ko shi bai san karatun ba. Sai ga limamin shi ne jahilci. Bacin ga hadisi ya tabbata. Irin wannan ya kasance liman ya yi irin wannan Allah jikan malam an saka masa alkhairi. Lokacin da aka ɗabbaka sunna akan ta wani hadisi ya gwada ta. Sai ya gwada hadisi.
Irin wannan sai a karanta, sai a gwada. Ko kuma idan ya wata suna sabuwa sai ya yi bayani ga dalilin da yasa aka yi wannan bayani. Wannan yana da kyau a yi kafin a yi, a yi bayani kafin aikata. Idan na ɗauki magana cewa za a ci masa ƙabla ko ba'adi, sallar ta ɓaci gaba kiɗa, saboda bai san me yi ba, bai san me yi ba. In ta kama ya raka a shida, haka bai san me yi ba. Ka san kayi huɗu kuma sai ka ƙara biyu da hankalinka, kaga bai san sallar ba, sallar ta ɓaci. Kawai istighfari ya koma gefe sake sallar sa sabo. Allah ya kiyaye. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.